Faɗi dan Allah za ka faɗi. Wannan dai shine gaba abin nan, khatima ce ya kawo, kuma ba za mu iya samun dama mu karanta ta ba ko? Sai dai ina jin karatu na gaba shine darasi na 31 ko? Idan Allah ya nuna mana sai mu ainihin karanta shi. Kamar dai yadda aka saba, duk rana irin wannan muna ƙara tunatar da 'yan uwa akan wayancan bayan Allah da muke ɗauke da su. Al'amura kullum yana ƙara dai tsananta gaskiya. Yasa yake tsananta? Yau ba abin da ke wahalar da duk wani wanda yake aiki. In dai kana hawan mota, to babban matsalar ma'aikaci yau a Najeriya transportation. Ana ganewa? Me ake cewa? Sufuri ko? To in dai mutum yana hawa mota, don haka muke ƙoƙarin lokaci bayan lokaci mu ga mun yi ɗan wani agazawa kada wannan aikin ya tsaya ya gagare mu. Muna ji muna gani akan idon mu abin da bai fi ƙarfin mu ba ya gagare mu. So muna fata ƴan uwa za a yi ƙoƙari akan wannan. Kuma ba wannan kaɗai, bayan Allah ya ba da dama daga inda ake iya neman yadda za a tallafi irin wannan wurare, a yi ƙoƙari a yi, ba don komai ba domin halin da aka shiga. Muna samun koke daga ma'aikatan gwamnati da suke aiki nan cikin gari. Yau da zaka bincika office office a nan Abuja, ma'aikata nan suke kwana. Wani idan ya zo Monday bai komawa sai Friday, Juma'a, saboda baya iya biyan kuɗin mota cikin albashinsa, bai iyawa, sai ya kwana a office. Don haka masu kwana a office suna da yawa. Wani ma yana gaya mace, "Malam, haka muke kwana, kuma maza da mata." Ce to gaskiya yana ganin abin da idon shi kuma baya son gani. Ƙananan ma'aikata, kaga irin wannan matsala ce. Shi yasa har kullum a riƙa yin abin da za a ce madalla da shi, ko ba haka ba? Amma hakikatan, ko muna so ko ba mu so, wallahi wannan ita ce gaskiya. Gwamnati ta tsananta wa 'yan ƙasa, daga ciki har da masu yi mata aiki, babu wanda yake jin daɗi. Kuma wannan yake gwada alamu, musamman na yi magana kan abin da ya shafi tax reform bill ɗin da aka kawo, tsarin haraji. Tsarin haraji, matuƙar aka ci gaba da wannan tsarin harajin, za ku ce na gaya muku wannan, insha Allah wannan shugaban ƙasar na yanzu sai ya faɗi zaɓe da wuri tun da safe. Wannan harajin da ake magana a ƙaƙaba wa mutane, in dai shugaban ƙasa, al'umma sun ce ba su so, malamai sun ce ba su so, masana sun ce ba su so, ba wai mu ba, har gwamnonin arewa sun ce ba su so. Ka duba gwamnan Nasarawa AA Sule, ya fito ya yi bayani gamsashe akan zaluntar yankinmu da za a yi akan tax reform bill. Matukar shugaban ƙasa bai janye ba, ya zama wajibi gare mu masu ainihin jagoranta addini mu ci gaba da gaya wa jama'a cewa shugaban ƙasa bai jin maganar malamai, bai sauraron al'umma, bai jin maganar kowa, bai da tausayi. Da haka kowa ya karkada katinsa, a shirin ka da shi zaɓe, a rabu da bala'i. Dole a gaya wa mutane gaskiya, wannan ƙa'ida ce. Don haka jama'a, idan an ce ya janye magana haraji bai janye ba, ku yi haƙuri iyakacinsa 2027, sai ku fito da katin ku, ku kada shi zaɓe, sai ku zaɓi wani. Tunda ba dole ba ne, dole sai an zaɓai? An zaɓe ka ne don kai mutane azaba? Da ka ji wasu na cewa gara ma ya ji mulki, ai bala'i suka ji. Ji mulki ma ba daɗi ba ne, amma da suka ji wuta, duk abin da ka ga mene aka ce ya koro ɓera daga rami ya faɗa wuta, wai ya fi wutan zafi. Ba haka suke faɗa ba? Don haka zaluncin da al'umma ke ciki, har da ma'aikata, yau duk wanda yake ɗaukar 100,000 a wata, ya zai kai kansa ofis? Sai dai idan gidansa na ofis ɗin. Ko da a state ne bai iya, bare a federal. So wannan kaga an tsananta wa jama'a, kuma ana haka yanzu an kawo magana haraji. Wannan haraji zalunci ne, ba abin da ke ciki sai zalunci. Kuma duk wanda ya raɓe shi ya goyi bayansa, shi ma mutuncinsa yana zubewa. Muna gane wannan? Wannan shine gaskiyar magana, mutum ya ainihin rufa kansa asiri. Sai mu ci gaba da yin addu'o'i, Allah ta'ala ya tsare mu, ya kawo mana sauƙi. Amma al'umma tana cikin mugu mugun hali. Wannan shine gaskiyar da la yunkiruhu ahad, la yunkiruhu ahad. Kuma dole ne al'umma, abin nan, asali shugabanci ana yin sa ne don tausaya al'umma. Manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ya Allah, duk wanda man waliya min amr ummati shay'an faraffaqa bihim, ya Allah, duk wanda ya jagoranci al'umma ta ya tausaya mata, Allahumma farquq bihi, ya Allah ka tausaya masa. Wanda ya jagoranci al'amarin al'umma ta fashaqqa alaihim, ya tsananta musu, Allahumma fashquq alaihi, ya Allah ka tsananta masa.
Wannan hadisi yana aiki kan shugaban ƙasa, yana aiki kan gwamnoni, yana aiki kan ciyamomi, yana aiki kan kansiloli, yana aiki kan sarakuna da duk wanda yake jagorantar lamarin jama'a. Muna gane wannan? Don haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye, mu kuma yi takatsantsan. Kuma ita al'umma, wai Bahaushe ya ce dabara ta rage mai ga mai shiga rijiya. Dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Yauwa. Gobe ma in an ba ku taliya ku karɓa. Ba taliya ba, ku karɓa ta raba ku da yunwa. Kila akwai wanda bai cinye tashi ba zuwa yanzu. Kila akwai wanda ya rage bai cinye tasa taliyar ba. Baka ₦1000 a baka taliya, ce je ka jefa. In ka jefa ƙuri'a ka nuna mana mu ga wa ka zaɓa. Ce wancan a tafa mai ya zaɓe mu. Ce ku ba shi taliya guda biyar. Ku haɗa mai da ₦1000. Ce Allahu akbar. Kaga ga taliya, ga ₦1000, ga kabbara. Wannan zai nuna maka dole ne wallahi jagororin arewacin Najeriya, dole ne manyan arewa su dawo cikin hankalinsu. Bai yiwuwa a ce Lakurawa arewa, bai yiwuwa a ce bandit arewa, bai yiwuwa a ce yunwa arewa, bai yiwuwa a ce talauci arewa, amma manya-manyan project a kudu. Ba daidai ba ne. Wannan kashin dankali ne, ba daidai ba, haka ake mulki ba. Ba haka, ba daidai ba ne. Kuma manyan arewa sun yi shiru. Me kake tsoro? Kujerarka shekara nawa ya rage ma a kai? Me kake tsoro? Muƙaminka kwana nawa za ka yi? Duniyar gaba ɗaya kwana nawa ya rage maka? Shekara 60 za a yi zuwa 70, kila ka canya rabi. To me rage? Don haka dole ne wannan lamari a ƙalubalance shi, a san menene abin yi. Wannan maganganu da kaji ana zargi, ana ta cewa an kawo sojojin Faransa, ba mai iya tabbatar da an kawo sojan Faransa arewacin Najeriya ko ba a kawo ba, sai wanda Allah ya sa ya gani yana da dalili ƙati'i. Ko ba haka ba? Ba mai iya tabbatarwa sai mai dalili tabbatacce. Amma me yasa zargin yake da ƙarfi? Tunda mutumin nan ya zama shugaban ƙasa, kullum yana Faransa. Idan an wayi gari Faransa ta reni Nijar, Nijar ta kori Faransa. Faransa ta reni Chadi, Chadi ta kori Faransa. Faransa ta reni Burkina Faso, Burkina Faso ta kore ta. Ko ina ana koran Faransa, kai kuma kana rungumo mana Faransa mu a Najeriya. Sannan wannan maganar sojojin da ake kawowa, ana so za a kawo sojan Faransa Najeriya. A misali, ya ba za a kai su Ogbomoso ba? Ya ba za a kai su Ibadan ba? Me yasa ba za a yi Osun da su ba? Me yasa ba za a yi wani wuri da su ba? Me yasa sai arewacin Najeriya? Wai ita arewan nan, tambaya da kullun nake wa kaina, wai arewan nan me ta yi wa mutanen nan ne? Wato arewa ta zama wurin gwajin makami, arewa ta zama wurin gwajin ƙarfi, arewa ta zama wurin gwajin isa. Don haka biri yayi kama da mutum, ko ba haka ba? Biri yayi kama da mutum. Duk wani abin da zai janyo zargi haramun ne, amma ka yi abin da zai janyo a zarge ka, kai ma menene? Kai ma haramun ne. Don haka muna kira ga manyan arewa, mu ba mun ce wannan zargin gaskiya ba ne, da gwamnonin arewa da 'yan siyasa arewa, ko jam'iyya mai biri kake, ko mai alade, ko mai masara, ko mai alƙalami, kowace jam'iyya kake, in dai kana arewa wannan matsala ta shafe ka. Muna kira ga jagororin arewa, ku haɗa kanku, ku yi magana da yawu ɗaya. Ba rami, me ya kawo maganar rami? Maganar da ake ta sojojin Faransa, in gaskiya ne kada a fara, in ba gaskiya ba ne to a ma rufe magana gaba ɗaya. Alaƙan ma da ake, mu in so samu ne ba mu son alaƙa da Faransa, saboda ita dai Faransan nan ba za mu manta cutar da ta yi mana ba a lokacin yaƙin basasa. Lokaci ita ce ta haɗa Najeriya yaƙi na farko, yaƙin da aka yi yaƙin Biyafara. Ashe kaga bai kamata a ce mu mu amincewa Faransa ba. Duk mai hankali bai amincewa Faransa. Kuma babu ƙasa wadda take da bala'i, ba ƙasa da take da masifa irin ƙasar Faransa. Shi yasa ko mulkin mallaka ta yi wa ƙasa, sai kaga addini yayi rauni a ƙasar. Duk ƙasar da Faransa ta yi wa mulkin mallaka, sai kaga addini yayi rauni, yayi ƙasa. Dukkan su macuta ne.
Amma idan ka haɗa Ingila da Faransa, ai Ingila mumina ce. Ana ganewa? Don tana barin ku da al'adunku, tana barin ku da addininku. Ku yi abunku, ku dai tara mata kuɗi. Amma Faransa ta ƙwaƙula kuɗinku, hatta kuɗi ita za ta buga muku. Duk abin da ka sani idan kana ƙarƙashin mulkin Faransa, ko an ce an baka ‘yanci, malam, nisbi ne kawai, ɗan wani ɓangare ne. Faransa bala'i ce, malam. Don haka mu alaƙar da shugaban ƙasarmu yake da Faransa, abin baya mana daɗi. Ba da yawun mu yake ba, kuma ba mu so. Inda zai bari, to da hakan zai zama tsare mutunci gare shi, tunda al'ummar shi ba ta so. Don haka shi yasa kila kawo wannan zargin cewa za a yi kaza, za a yi kaza, duk da ba abu ne da bai tabbata ba, amma dai a kiyaye. Allah ka ba mu mafita, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Waɗannan 'yan bindiga, idan masu shiriwa ne, Allah ya shirye su. In ba masu shiriwa ba ne, Allah kai mana maganin su. Wannan fitina da muke ciki a arewacin Najeriya iri-iri, Allah ka duba muka kawo mana sauƙi. Allah ka zaunar da mu lafiya. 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 Wannan kaya-kaya da muke ji tsakanin 'yan uwa daga nan Najeriya da 'yan uwa daga Nijar, wannan hatsaniya da kake ji, wancan ya faɗa, wannan ya faɗa, bata wuce kururuwar shedan ba. Allah kai mana maganinta. Waɗanda suke shiga da fice don su ga sun ɓata zumuncinmu da ke tsakaninmu da 'yan uwanmu na Nijar, muna roƙon Allah kada ya ba su nasara. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da mu lafiya, ka ƙare mu da lafiya, ka ƙara faɗaɗa arzikinmu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.